Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Finrex on the beat.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wasu jigajigai shida na ƙasar ne ake ganin za su iya canza akalar ƙasar a wannan shekarar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wannan shekarar za ta tarbi sabon shugaban ƙasa, yayin da shugaba Buhari zai ban kwana a ranar 29 ga watan Mayu daga barin mulkin da ya zarce. Dama 'yan takara 18 ne za su fafata a zaɓen shugaban ƙasa da zai gudana a ranar 25 ga watan Fabrairu, wanda ɗaya daga cikinsu ne zai karɓi mulkin ƙasar a ranar 29 ga watan Mayu. Ana sa ran samun sabbin 'yan majalisa. Zaben 'yan majalisun tarayyar zai gudana ne a ranar 1 da na shugaban ƙasa. Zaben gwamnoni zai gudana a jihohi 30 cikin 36 a ranar 11 ga watan Maris. Zaben jihar Kogi da Bayelsa, Edo, Ondo, Ekiti da Osun za a gudanar da su a lokuta daban-daban. Mutanen da ake tunanin za su canza akalar Najeriya a wannan shekarar. Mutum na farko, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. An zaɓe sa ne a shekarar 2015 a matsayin shugaban ƙasa na 15. Matakan Buhari za su saisaita shekarar, duk da ya ba wa 'yan Najeriya tabbacin zai ba da gudunmawa ta hanyar tabbatar da an gudanar da zaɓe mai ban sha'awa tare da ba wa hukumar zaɓar daman shirya zaɓen yadda ya dace. Kowa yana sanya ido domin ganin ya cika waɗannan alƙawuran, a cewar shugaba Buhari yayin amsa tambaya game da shirin INEC don aiwatar da zaɓen a Washington DC, USA a wata zantawa. Masu hasashe sun yi imanin cewa idan har shugaban ƙasa ya cika alkawarinsa, dimokuraɗiyyar ƙasar za ta ƙarfafa kuma burin 'yan Najeriya zai bunƙasa. Mutum na biyu shine shugaban hukumar INEC, Mahmud Yakubu. Shugaban hukumar gudanarwa da zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, shi ma ana sa rai a kansa duba da yadda yake hangen nesa kuma yana ba da umarni game da yadda za a shirya a rumfunan zaɓe zuwa ga kwamishinonin hukumar na ƙasa, waɗanda su ne ke da alhakin duba kwamishinonin zaɓen na yankuna a faɗin jihohi. Nasara ko akasin haka na zaɓen gaba ɗaya na kafaɗin Yakubu, shugaban aiwatar da zaɓen. Aikinsa ne ya tabbatar da cewa zaɓen ya gudana ba tare da dogaro da kowa ba. Ana sa ran hukumar wacce take ƙarƙashinsa tana nuna gaskiya a lamuranta da kuma mu'amalarta da sauran masu riƙe da mukamai. Yakubu ne zai ayyana wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa bayan sanar da sakamakon da shugabannin yankuna suka kawo, wanda dama farfesa ne a ɗaya daga cikin jami'o'in ƙasar. Mutum na uku shine Speta Janar na 'yan sanda Usman Alkali Baba, na da alhakin shirya 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro domin tabbatar da an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali. Baya ga rumfunan zaɓe, ƙasar na ci gaba da fuskantar rikice-rikicen da suka shafi zaɓe. Mutane da dama sun rasa rayukansu da waɗanda suka samu raunuka ba adadi a karo daban-daban. Ana sa ran Speta Janar na 'yan sanda ya nuna dogaro da kai ba tare da ɓangaranci ba. Mutum na huɗu shine alƙalin alƙalai wato Ariola. Shugaban alƙalan Najeriya, Alƙali Olukayode Ariwoola na Kotun Ƙoli, babbar kotun Najeriya da take yanke hukunci na ƙarshe. Duk wasu rikice-rikicen zaɓe idan suka yi ƙamari za su ƙare ne a kotun ƙoli. Kafin zaɓen, alƙalin alƙalan a ranar 7 ga watan Nuwamba ya rantsar da mambobin sauraron ƙarar zaɓe ta shekarar 2023, alƙalai guda 307 da za su saurara gami da kawo maslaha kan rikicin da ka iya tasowa daga zaɓen shekarar 2023. Mr. Ariola ya yi jan kunne ga jami'an shari'a da za su saurari shari'ar bayan zaɓe. Mutum na biyar shine wanda zai lashe zaɓen shugaban ƙasa. Wanda zai lashe zaɓen shugaban ƙasa a ranar 25 ga watan Fabrairu zai taka muhimmiyar rawa wajen gyara ƙasar wannan shekarar. Dukkan 'yan takarar 18 Sun nuna son gadar mulkin daga shugaba Muhammadu Buhari a 29 ga watan Mayun wannan shekarar. Amma manuniya na nuna ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, na PDP Atiku Abubakar, na LP Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso na NNPP. Masu kada ƙuri'u miliyan 84 ne za su tabbatar da makomar waɗannan 'yan takarar a rumfunan zaɓe 176,846 da ke faɗin ƙasar. Bayan rantsarwa, sabon shugaban ƙasar zai karɓi ragamar ƙasar ya ba da mukamai duk da sakataren gwamnatin tarayya, shugaban ma'aikata da hadimansa. Mutum na shida shine Aliko Dangote. Aliko Dangote shine baƙar fata da ya fi kowa kuɗi kuma shine mutum na 75 da ya fi kowa kuɗi a duniya, kamar yadda Bloomberg Billionaire ta ƙididdiga. Shine shugaba kuma mamallakin kamfanin Dangote, masana'antar da ta fi kowace girma a yankin Afirka. A watan Oktobar shekarar 2022, hukumar tacewa da gyara man fetur ta Najeriya ta bayyana yadda matatar man fetur na Dangote ke kashi na 97 wajen kammala, kuma ana sa ran zai fara samar da man fetur a wannan shekarar. Matatar, wacce ke iya tace ganguna 650,000 a rana, ana sa ran zai cika sharuɗan ƙasar na samar da kayayyakin man fetur. Na bakwai shine Isa Ƙwarra. Yanzu da shekaru 17 suka shuɗe, ƙasar na shirye-shiryen tsara ƙidaya. An yi ƙidayar ƙarshe ne a shekarar 2006 yayin mulkin shugaba Olusegun Obasanjo. Ya kamata a ce ana yin ta duk bayan shekaru 10, amma yanzu an shirya yi a watan Afrilun wannan shekarar. An koya yadda za a gudanar da ƙidayar a watan Yulin shekarar da ta gabata. Jaridar Daily Trust a ranar Lahadi ta rawaito yadda za a aiwatar da ƙidayar ƙarƙashin jagorancin Nasir Isa Kwarra. Kowa ya zira masana mujiya domin ganin yadda za a gudanar da aikin. Masana sun ce mahimmancin ƙidayar ba abin rainawa ba ne, saboda shi ne zai taimaka wajen shirya ayyuka, kuma babu wani ci gaba da zai ba da ma'ana ba tare da aiwatar da ƙidaya ba.